Na daidai, ni sanata ne na wakilin dattawa mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya, kuma mai kula da harkokin 'yan sanda na Najeriya. Saboda haka akwai haƙƙi a kaina wanda sai na sauke shi kafin wani abu kuma ya biyo baya. A jiya aka yi wannan tattaunawa, ko kuma in ce muhawara da aka yi tsakanin 'yan takara, wanda na san da shi. To amma kuma lokacin an samu ɗan mishkila ko kuma rashin abin da bature yake cewa communication gap, wanda ban san cewa ajiyan ne ba, saboda na ɗauka an ɗaga. To amma idan wanda yake bibiyan kafafen yada labarai zai ganna a ƙwaryar majalisar dattawa jiya na tashi na gabatar da rahoto na yadda na tantance babban chairman na hukumar kula da harkokin jin daɗi da ayyuka na 'yan sanda, wato Police Service Commission, wanda mun sani cewa akwai ko 'yan sanda Najeriya da su da wannan ma'aikata sun tafi kotu akan yadda ake ɗaukan 'yan sanda, cewa waye yake da haƙƙi, wanda wannan matsayin na gaban kotu. To rashin samun chairman tsayayye wanda ya san me yake yi, shi duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da wannan matsaloli. Sannan akwai kuɗaɗen ku na al'ummar Najeriya sama da triliyan 23, wanda ya fi kuɗin bajet ɗin Najeriya na shekara 2, wanda an kashe su ba bisa ƙa'ida ba. Kuma a tsarin majalisa, majalisar dattawa suke da hakkin halattawa. To muna duk muna ga yadda za mu yi matukan kai mu gane waye su waye suke wannan almundahanan, su waye suke sama da faɗi da kuɗin al'umma, sannan mu ga ta yaya za mu yi mu halatta shi. Ina ganin duk wayannan abubuwan sun fi abin da muhawarar da za a zo a yi jiya mahimmanci a Najeriya. Wannan shine babban makasudin abin da ya sa ban samu zuwa jiya ba, amma gani yau na shigo kuma zan ci gaba daga yadda na tsaya. Na ji duk muhawarar da suka yi, kuma dukansu abin da zan ce shine ba su ma san jihar Bauchi ba tukunna. Sun shigo suna neman gwamnati ne, ba su da ƙudurori ko kuma ba su da manufofi masu kyau ma jihar Bauchi. Yau idan ka duba jihar Bauchi, za ka ga cewan a makarantar firamare tukuna shine babban abin da kowa yake da yake kowa ne yake so ya zama gwamnan jihar Bauchi zai fara ba da muhimmanci a kai. Idan ka duba banda lalacewan azuzuwa, na ji wani yana cewa yara miliyan 1.600 ne a jihar Bauchi ba su je makaranta ba. Wannan statistics din ba gaskiya ba ne. Gaba ɗayanta Najeriya ma yara 20,000 ne, yara miliyan 20 ne. To idan jihar Bauchi kawai ta ɗauki miliyan 1.600, sauran jihohin za su raba nawa suka samu aka samu, wanda mun san halayen da jihohinmu suke ciki, musamman na arewa maso gabas. Na ɗaya, za ka ba da dama wajen horar da malaman ma tukunna da za su horar da yara. Sannan ka zo maganan ajuzuwa, mazauni, matsuguni. Yau na ji wani ɗan takara na cewa zai sa haraji ma mai ƙosai da sauransu. Wannan babu rashin fahimta, rashin bajinta ko kuma rashin gane menene gwamnati da ya wuce wannan. Kowa ya san halin da iyayenmu mata da iyayenmu maza suke ciki a karkarar jihar Bauchi na rashin kuɗi da talauci da tsananin rayuwa. Idan gwamnatin jiha ba ta shigo ta taimake su ba, gwamnatin jiha ba za ta sake shiga kuma ta ƙarasa musu, ta sake gallaza musu, ta ƙara musu bala'i ba.